Gaba ɗaya tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta. Sannan ku dubi malamin da ya magana a kan wannan surar, babban malami ne, Al'imamu Shafi'i, Baƙuraishe, ya zo ya wannan magana akan wannan sura da za ka dube ta ka ce 'yar ƙarama. Anya surar nan bai cancanta a tsaya a yi darasinta darasi na musamman ba kuwa? Ya cancanta. Na biyu, Al'imamu Tabarani ya ruwaito a cikin littafin Al-Mu'jamul Kabir da isnadi sahihi, da Al'imamul Baihaqi a cikin littafin shi mai suna Shu'abul Iman da isnadi sahihi, daga Ubaid, ɗaya daga cikin tabi'ai, ya ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda biyu daga cikinsu in suka haɗu, ɗaya ba zai wa ɗaya sallama su yi musafaha su gaisa ba har sai ya karanta mishi Suratul Asri. Ana haɗuwa sai kawai sai ka tsaye da mutum ka ce mishi: "Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri." Sannan sai su yi sallama, sannan sai su gaisa. Haka Al'imamu Tabarani da Al'imamu Hakim cikin Shu'abul Iman suka ruwaito. Waɗannan maganganu guda biyu da wannan tabi'i ya ruwaito da wannan wadda Al'imamu Shafi'i ya faɗi, duk gaba ɗaya na nuna yadda salafus salih, malaman farko tun daga kan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka gaje su irin su Al'imamu Shafi'i, wannan na nuna sun ba da kula ta musamman akan Suratul Asri ko? To amma yanzu shin mu da ke cewa salafiya ne mu, muna bin tafarkinsu, muna ba da kula ta musamman akan Suratul Asri? Wajibi ne mu ba da kula ta musamman akan Suratul Asri. Ka karanta Suratul Asri, ka kai ka komo, ka ga me take ɗauke da shi, domin ƙaramar sura ce a ganin idon mutane, a lissafin haruffanta da kalmominta da ayoyinta ƙarama ce, domin ayoyi uku ne rak. To anya 'yar ƙaramar sura irin wannan ita za ta ishi mutane tun daga farko har ƙarshen duniya su bauta wa Allah? To amma tun da babban malami ne irin Imamu Shafi'i ya faɗi, to abin a ɗaga kai a dubi wannan sura ce. Tun da har sahabbai suka mai da wannan sura a bar tunasar da junansu, duk sa'ad da ka haɗu da ɗan uwanka, kafin a yi sallama a gaisa sai ka karanta mishi Suratul Asri. Sahabbai suka ɗauki wannan ya zama musu ɗabi'a. To babu shakka wannan dalili ne akan cewa akwai buƙatar a ba da kula ta musamman akan Suratul Asri. Ina fatar mun gane. A karanta ta, a gane menene ma'anarta, menene tafsirinta, wani saƙonni ne Suratul Asri take ɗauke da su. Jama'a, mun gane wannan da kyau? To akan ainihin wannan sura nake so zan gina mana wannan wa'azi. Ina mai roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake ni wajen cika wannan alkawari. Nake cewa ita Suratul Asri ayoyinta guda uku ne rak, kuma an saukar da ita a garin Makka ne. Saboda ƙanƙantar ayoyinta, har sai da aka samu wasu shaidanu daga cikin kafirai waɗanda suke da'awar annabta suke ganin cewa Suratul Asirin nan su ma za su iya yin irinta. Amr ibn al-As a lokacin yana bama guje, bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Da Allah masu surutu su shiru, ba a yin surutu a wurin wa'azi. Amr ibn al-As yana bama guje, bai musulunta ba, ya haɗu da wani mai suna Musailamatul Kazzab. Musailamatul Kazzab ya yi da'awar shi annabi ne. Da ya da'awar shi annabi ne, sai da'awar shi ma mala'ikan shi yana zuwa yana kawo mishi wahayi. Rannan da Amr ibn al-As ya haɗu da shi, sai suka mai da abin zolaya, zolaya shi ma suke kafiran, don su kansu kafiran Makka sun san cewa ƙarya Musailamatu yake yi, kuma sun san cewa Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake, amma shegantaka ta sa suka kafirce mishi. Da Amr ibn al-As ya haɗu da Musailama, sai ya ce: "Ya Musailama, kaga dai Muhammadu an saukar mai da wata sura wadda ke cike da ilimi da hikima da tsarin rayuwa gaba ɗaya.
Sai ce, wace sura ce? Amr ibn al-As yana arne ba ma guje ya haddace suratul asri. Sai ce, bari ka ji surar da aka saukar mai. Allah ya saukarwa da Muhammad: wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ya karanta mishi ita gaba ɗaya. Sai shiru ya sunkui da kai, sai ce shi ma Allah ya saukar mai da irinta. Sai ce, to karanta in ji. Da ya zo sai ya ɗauko wata dabba, ita ce babba da jaka. Kowa san babba da jaka ai. Dabbar da ke ɗaukan 'ya'yanta tana zirawa a wata jaka da Allah ya mata a gabanta. Sai ya ɗauko ta yarbo, sai ya rinka siffanta ta, yana yabanta, yana siffanta ta. Da ya gama wannan surkulle nashi, sai shi Amr ibn al-As ya ce, ya kai Musailama, da ni da kake karanta wa wannan wahayin naka, da kai da kake karanta min, dukkan mu biyun mun san cewa kai ƙarya kake yi kuma Muhammadu gaskiya yake, don haka ka bata min lokaci. Sai bangaje shi, sai ya wuce. Ina fatar mun gane. Wato kun ga kankantar ayoyinta ya sa har ya rena ta, yana ganin shi ma zai iya kera irinta. Amma kuma tsabar ilimin da ke cikinta ta rikita kwakwalwar Amr ibn al-As, duk da yana ba ma guje, har ya je ya kalubalanci wani mai da'awar shi ma annabi ne. To ka haɗa waɗannan maganganun guda uku, da wannan ta Amr ibn al-As, da waccan ta ainihin tabi'in can Ubaid da ya ce sahabbai in sun haɗu da juna suna karantawa juna, suna tunasar da juna, da kuma maganar al-Imam Shafi'i, hankalinka ya jawo ya ɗauku akan suratul asri. Idan ka koma gida yanzu, ka je ka karanta suratul asri da safe, ka karanta suratul asri, ka karanta suratul asri da rana, kai ta bita akan suratul asri, za ka rinka ganin ɗimbin ilimin da ke ciki. Kaɗan daga cikin abubuwan da ke cikinta zan yi amfani da su a yau dan haskaka mana insha Allahu ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya ce wal asri. Wannan wawun da Allah ya fara da shi wawi ne na rantsuwa. Daga cikin ainihin kalmomi da Allah maɗaukakin sarki yake amfani da su na harshen Larabci da ya saukar a Ƙur'ani, akwai wawun da ta'un da ba'un. Waɗannan kalmomi ne na rantsuwa waɗanda Larabawa dama suna amfani da su wajen yin rantsuwa. Tallahi, wallahi, billahi, waɗannan haruffa ne ake amfani da su wajen rantsuwa. To in Bahaushe ya so cika baki ne, sai ya ce wallahi, tallahi, billahi alladhi la ilaha illa huwa. To ya kwarmatse gaba ɗaya, haɗa, to ya gama gaba ɗaya kenan. Ina fata an gane. To ya so ya kai matuƙa ya nuna to abin babu sassauci fa. Amma a ƙa'idar addinin Musulunci, in ka rantse kai amfani da ɗaya daga cikin haruffan nan na rantsuwa ya isa. In ka ce wallahi ya isa, in ka ce tallahi ya isa, in ka ce billahi ya isa. To da ike ba darasi ne muke akan lugar Larabci ba, ba za mu tsaya muna ainihin bambance menene ma'anar waɗannan ba. Amma dai Allah ya amfani da wawun ɗin nan a matsayin shi na wawun rantsuwa, sai kuma ya hada da al'asri. A ka'idan nahau dama shi harafin rantsuwa in ya zo yana sanya wa duk sunan da ke gaban shi ne kasara. Na haka ya ce wal asri, Allah ya ce na rantse da al'asri. Al'asri ɗin nan da Allah ya rantse da shi, sai malamai suka kasu kashi biyu. Wasu malamai suka ce abin da Allah maɗaukakin sarki yake rantsuwa da shi a nan ita ce sallar la'asar. Ita ce sallar la'asar. Me yasa Allah ya rantse da sallar la'asar a halin Allah ya hana a rantse da wani abu wanda yake halitta ce? Ita kuma sallar la'asar halitta ce daga cikin halittun Allah maɗaukakin sarki. Domin me? Suwaye suke yin sallar la'asar? Bayan Allah. To wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku da ku da aikin da kuke. Ku kuke la'asar, to Allah shi ya halicci la'asar da ku da kuke la'asar din. To me yasa Allah ya rantse da ita? Dukkan abin da Allah maɗaukakin sarki ya rantse da shi, zai rantse da shi ne don ya ɗabi'antu da ɗabi'a irin taka kai mutum. Duk abin da aka rantse, to maganar da za ta biyo bayan rantsuwar yana nuna me? Girman maganar. Allah bai rantse maka ba don yana tsoronka. A ƙa'ida kuma shine duk abin da za a yi rantsuwa, za a yi rantsuwa da abin da ke sama da kai ne. Duk wani abu da za ka rantse da shi kai mutum, ko kwaran kwatsa ko menene, za ka rantse da wannan abu ne wanda yake halittu ne.
To don haka sai aka ce kai bai halatta gare ka ba ka rantse da duk wani abu wanda yake ba Allah ba, ba siffa Allah ba. Don haka in ka ce kwaran kwatsa, ka rantse da kwaran kwatsa, to ka yi shirka a cikin lafazi, sai ka yi istighfari. Ina fatar mun gane. In ka ce ka rantse da tannatsa, ko ka rantse da rawanin sarkin musulmi, ko ka rantse da gabas da yamma, ko ka rantse da sama da ƙasa, ko ka rantse da Annabi Muhammadu, duk ka yi kuskure. Ana rantsuwa da Allah ne da siffofin Allah. Za ka iya cewa ka rantse da Allah, za ka iya.